Muke ta saurara.
Doka tambura yau aure ake na ƙauna, Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Ɗan Fodiyo ya ma muku mai ne na muku murna.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Ya su Shehu Jilani yau yana muku murna.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
El-Zakzaky Allah ma gai da kai mijin zina Shehu Turi Shag Yaƙub na tuwa yana murna.
Doka tambura yau aure ake na ƙauna, Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Dama burin masoya ƙarshe da ya daura auren su.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Shehu Auliya Ula Asma'u sun yo da cigunsu.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Sun kulla so da ƙauna sun yarda ne da junansu, Shehu ya zama an Asma'u ce amaryarsa.
Doka tambura yau aure ake na ƙauna, Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Shehu gani yau na zo shawara ni zan baka.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Na san ka san a aure samsam fa bayan doka.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Asma'u Safiya na mana ce yau a hannunka ka dinga lallaba ta lallai aure yau nesa.
Doka tambura yau aure ake na ƙauna, Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Asma'u Safiya ni na zo shawara ni zan baki.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Rike Auliya Allah ya zama mijina ki.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Komai ya ce ki yi mai babu wasa gun girki, kafin ya dawo gyara mai tirakarsa.
Doka tambura yau aure ake na ƙauna, Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Za na sanya dangi kowa yau yana murna.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Alhaji Abdullah baban ango yana murna.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Mahaifiya ta ango Marƙayya ta yi murna gaskiya a yau aure ya yi.
Doka tambura yau aure ake na ƙauna, Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Baba Aliya ta yi murna, Talatu ta yi murna.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Amina yau tana murna, inda ma tana murna.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
In na gaida ta yi murna, gaskiya ba ta nuna yau muna ta murna ango da ce amaryarsa.
Doka tambura yau aure ake na ƙauna, Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Kanne da yayyun ango su ma suna murna.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Alkawa Abdullahi shi ma yau yana ta yin murna.
Shehu Auliya Ula ango Asma'u ce amaryarsa.
Hafsa babbar yaya ita ma yau tana murna.
Especially to my dear sister and your lovely husband. Congratulations. Barakallah lakuma. I wish you years of happiness, success, love, sweet love, long life and joy. May Allah bless you forever. Thank you all. From China, Safiyan Shanono.
تسليما. صل على Muhammad wa alim. Amma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko da babu abin da za mu ce sai dai muna gode ma Allah ta'ala mai komai mai komai da ya ba mu ikon ganin wannan rana mai tarin tarihi, mai tarin albarka, wacce ba za mu taɓa manta da ita ba, wacce ta shiga tarihinmu a rayuwa. So ba abin da za mu ce illa mu yi godiya ga Allah Da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ahlul baitinsa alaihi salam da maulanmu jagoranmu Said Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah, wanda da haskensa da kudurarsa da wasu abubuwansa da baiwarsa muka fahimci wannan harka, muka tsinci kanmu ma'abota juna, ma'abota addini, a masoya juna, muka zama masu muwadda a tsakankaninmu. To babu shakka wannan abun godiya ce, babban ni'ima ce. Sannan kuma muna godiya ga Allah da muka kasance yau a matakin ma'aurata, ko in ce sauran step ɗaya ya rage wanda za mu kasance ma'aurata juna. So wannan gaskiya muna yin alfahari da wannan ranar sosai da sosai, kuma muna alfahari da malumanmu, musamman Sheikh Nafi'u Mashhad, su Sheikh Malam Isa Mandiri, a Sheikh Isa Sani Mandiri, wannan kalma ce, su Malam Sunusi Idris Musa, su Malam Muhammad Sakafa, su Malam Naziru Fage, su Malam Abdullahi Hamas, ga babban alaranmu mu nan jagaba shi ma, su Malam Haruna Yal Yakub, da fatan Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Gaskiya ba abin da zan ce idan na kalli nan, wato zan iya cewa matasa ne, ba wai da'irar Kano ba, matasa ne ƙasa. Kuma wa'annan su ne uswa na samun wasu alhairai a ƙasar nan na al'ummar musulmi baki ɗaya. Ba za mu iya cewa wai iya ɓangaren Ahlul Baiti Shi'a ba, a'a, waɗannan sun taka muhimmiyar rawa a ƙasar nan, wanda ike kuma tabarukan wasu mu ko sun gane ko ba su gane ba, suna yin musharaka a ibadoji da sauran ayyukan alkhairai da suke yi, duk suna samun lada, wanda da yunkurinsu ne da wasu abubuwa da suka yi da jajircewarsu har ma mu muka tsinci kanmu tare da su, kuma muka kasance muka tarbiyyantu da su, suka ɗora mu akan gwadabe da za mu amfanar da al'umma, amma amfanar da kanmu. So babu shakka wannan lokaci da kuka bamu, kuka zo kuka shayar da mu a ulum masu albarka wanda za su yi tasiri a rayuwarmu, muna godiya. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Akwai ɓangaren iyayenmu waɗanda har da mahaifiyata a gurin nan, akwai yayata, akwai ƙanwata, akwai sauran yayyin babana da ƙannan babana da ƙannena wanda duka muna ciki ɗaya. Su ma lalle kan ba mu taɓa musharaka a irin wannan abubuwan ba. Wannan ya zama gaskiya babban a tattare da ni. To ta wani janibin kuma muna yi wa iyayen amarya, iyayena kenan, su ma godiya da kasancewa tare da mu a wannan guri domin taya 'yarsu da ɗansu murnar wannan rana mai tarihi mai albarka. Da ina ƙara godiya ga su Alhaji Baba Audu, su Alhaji Ibrahim Wadata, su Alhaji Usman Abdullahi Muhammad Bunkure da suka suma suka jajirce suka ba mu gudunmawa da tsayuwa da shawarwari da wasu abubuwa wanda har program ɗin nan ya kasance haka. So muna godiya gare su, Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga NUG Channel, wato Malam Badar Mai Sufi. Wato gaskiya sun bayar da muhimmiyar gudunmawa wanda auren nan ya zaga garin nan, ya zaga ƙasar nan, ya zaga duniya. Mun samu comment da mutane daban-daban da ko'ina na duniya ma wanda suke mana fatan alkhairi da Allah ya sa albarka, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zuriya ta gari. So UG Channel TV babu abin da za mu ce musu sai dai Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan muna godiya ga sauran mahalarta ɗaya bayan ɗaya waɗanda suka samu damar halartar wannan walima tamu mai albarka mai tarihi wacce ba za mu manta da ita ba. A nan nake cewa ina ƙara godiya musamman ga matasanmu na halkar Na'ibawa, a Malam Yusuf Sani Rijal, Malam Abdulkadir Ismail Garba, Malam Ko Alif Dusur Abu Ahmad Anas Zakariya, baban kuma Said Ahmad, wakilin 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 wakili, wanda insha Allah muna godiya gare su bisa jajircewarsu da wasu gudunmawoyi na zahiri da baɗini da suka bamu. Sannan muna godiya ga dukkan mahalarta da suka zo, maza da mata, yara da manya, da suka taya mu wannan murna ta rana mai albarka, mai tarin muhimmanci a rayuwar mu, wacce ba za mu manta da ita ba. Allah Ta'ala ya taimaki jagoranmu, ya ƙara musu lafiya da kariya da cika buri duniya da lahira, ya yi amfani da mu wajen tabbatar wannan addini mai alfarma. A nan zan ce أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، مع الصلوات على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, da farko ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da dukkan wasu masoyanmu na kusa da na nesa suke matuƙar taya mu farin ciki a bisa wannan abin alheri da yake tunkaro mu. Sannan kuma ina miƙa saƙon godiyata ga shugabannin matasanmu na ƙasa, manya-manyan wakilanmu da suka ba da lokacinsu suka samu halartar wannan babban sha'ani. Sannan ina miƙa saƙon godiya ga sauran iyayenmu, iyaye, musamman iyayen ango da kuma iyayena, a bisa ƙoƙarinsu da kuma jajircewarsu har izuwa tabbatar wannan al'amari, da kuma sauran malamanmu da malaman Fodiya da kuma ɗalibaina da sauran 'yan uwa baki ɗaya. Sannan ina miƙa saƙon godiya ga UG Channel, musamman daraktan su Badaru, a bisa ƙoƙari da jajircewar da ya yi har izuwa kammalar wannan al'amari. Sannan muna miƙa saƙon godiya ga su Malam Abba, su Malam Abdulkadir, su Malam Imamu da dai da Abu Ahmad a bisa ƙoƙarinsu su ma na ganin wannan al'amari ya tabbata. To duk da kuma sauran 'yan uwa da abokan arziki gabaki ɗaya dai waɗanda ba lalle ne na iya lissafo su ba, duk muna muku godiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka da alkhairi ya kuma kai kowa gida lafiya. Na gode. Assalamu alaikum.